Guduwa zan ba, wando na nake gyara.
A na ɗauka guduwa za ka yi.
Daman fita zan dan nemo wani abu.
Kuɗin cefanen kuma fa?
Kuɗin cefane?
Eh.
200 da na bayar jiya fa.
Ka ban 200 jiya ka ce zan yi cefane har yau?
Na ga wannan shinkafa akwai a Hausa nan an samo ta. Dan kayan miya ne fa da za a so da magi da wasu abu. Eh?
Malam, ka kawo kuɗin cefane dan Allah.
Na ga shinkafan nan fa akwai ta. Dan man nan ko makota ki je ki samo mana. Wallahi ba in ba ka irin tsaye amma bari in taɓa ga ko za a samu wani abu. Kin ga wannan ita kaɗai ce. Yanzu bari in fita in je in samo canji mu zo mu kashe.
Kaga malam, kawo kawo kawo. Naira 200 ma sai ka fita ka nemo canji ka ce za ka bani kuɗin cefane?
La ila. Abba ne fa gwamna, kin sani.
Abba?
Eh.
Ni ban ma san waye Abba ba.
Kayan abincin nan gwamnati ta fara raba a gidaje kuma abin nan akwai su.
Wa'annan su na sani, ban san Abba ba.
To yanzu kina ji da Allah ban 100 sai in je gun hukumar mai kifin nan a ɗan samo kifin da za a biya.
In ka fita ka aiko da shi.
Ina shinkafar da aka kawo ki ta garan gidanku tana ina?
Wata shinkafa ka kawo mu gidan nan? Ko ka kawo min shinkafa ka ce ka kawo min shinkafa gidan nan?
Amma ke wai ina ma garan nan da aka kawo ni?
Ehe, baka ci ba? Da abinci ka kawo na tambaye ka, ba garar da aka kawo mun ba.
Abincin da gidanku suka kawo ai ya zama na tun da ni na ci.
Babu, ya ƙare.
A mota fa na ga an kawo garan nan, ni wani abun ma ban san da shi ba, amma a ce fi sabilillahi amarya wannan ka komai ya ƙare ke. Wace anya ma ba gidanku kike kai kayan abincin nan ba?
Ko ma dai ina ne ka ƙara ka ci aka kawo ko?
Amara nan na ga wata ƙawarki ta zo mai katon ciki, wataƙila ma ita ta cinye.
Oho dai. Kai abokanai da kake ɗebo musu nake dafa musu suke cinyewa, sai dai ka bar ₦200. In cika muku abinci da nama sai dai ka kira abokanai.
Tunda nake zuwa da abokanai, kin taɓa gani wani ya kunna sigari a gidan nan yana sha? Ke ran na fa ƙawarki ina gani taba take sha, kawai banza na mata.
Abin da aka haɗa sharri?
Ina gama ko ita zan je in auro ne ma in haɗa ku biyu.
Me kace?
A na ce wai in je in ɗan samo kifi a bakin kasuwa. Ko miyar za ta fi daɗi.
Da dai ya.
Yawwa, da Allah zan samu 50.
Dala ka wuce ka tafi, ka wuce ka tafi ka samu rana ka fara yin dora abinci.
Amarya, ni ne fa mijin fa.
Ni kuma matar.
Haka. Bari in je ko kina son mangwaro a ya zo, akwai wani mangwaro a gun Tanko a bakin kasuwa. Si?
Tsire.
Ki samu gori ba ma ki gode wa Allah.
Me ka ce wai?
A na ce bari in je masallaci in yi sallah.
Ai sauri, ni ba na son yi daren ni rana a girki.
To ba matsala, bari mu je. Ina ai sun haɗa ka da wahala. A kawai ka zaune kalau a bi ama.
Malam, barka da yamma.
Sannunku, Lafiya lau.
Lafiya. Ya aiki, ya gida?
Sannunku, sannunku matasa.
Ka ga bawan Allah nan? Wallahi yana ban tausayi. Ga iyali, ga shi bai da ga iyali, ga shi kuma babu sana'a. Yana ban tausayi wallahi. Abin tausayi bawan Allah.
Amma ni gaskiya ni ma malamin nan ko yana matuƙar bani tausayi, saboda zaka ga yana da iyali amma kuma ɗawainiya ta yi masa yawa ga abubuwa.
Wannan malamin? To wallahi ba ku san waye wannan mutumin ba. Kutun marɓin kuna neman mission ku samu wannan mutumin, ai kun gama. To in ku ji gonakin mutumin nan a ƙauye ko sai kun riƙe baki.
Wannan malamin?
Kutun mar kana ji da ɗan jarin ka, wannan malamin ya ga dama daga kai kwantenar taku sai ya siyo.
Kai, gaskiya dai zuciyanka ba mai imani sosai ba.
Ni? Shekara nawa muna tare da kai, dan kaga mutum ya zo ya tare a daidai inda muke zama kake tunanin kutumar uba.
Ya za a
Ka duba malam.
Ka san mu in dai nemo labari ne. Ai an gama.
Kana gani, kana ganin sa fa zai shiga gida amma ya fito yana sumbatu, amma ka ce wai yana da dukiya.
Haba akara mukalla, in dai san batu ba za ku tausaya mai ne?
Kai.
Wallahi to wai ni tun da wannan bawan Allah kaga bai da ƙarfi, bai da abin nan, me zai hana a ɗauko adashen nan wanda muke yi a taimaka mai da jari?
Gaskiya dai ya kamata adashen nan dai da muke yi na 50,000 50 ɗin nan mu ɗauko mu bashi.
Kai wallahi bandanawa ba zai taɓa yiwuwa kutumar in ƙara mai ƙarfi ƙarfi. Kaga ni fa adashin da na ce muku da za mu fara, mai ce muku fili zan siya, ni ma yana son yin auren, kuna ba shi ƙara aure zai yi wallahi ba.
Wannan malamin yana da abin tausayi, ya kamata ka gane Yana da abin tausayi, ya kamata mu tausaya.
Kaga malam, ni dai ban da na ba, in ba haka ban kuka je ku ɗauka, wallahi sai na ɗauko muku 'yan sanda. Ku daina ganin muna tare da ku.
To shikenan.
Ba zan ɗau wannan cin mutuncin ba.
To shikenan, ba komai, mu za mu ɗauko namu.
Ku je ku bar ni dai ban da nawa, kuma yau da daddare zan zo in karɓi nawa. Na gaya ma.
To shikenan.
Ba wani abu.
Wallahi dama muke so mu yi tallafa ma ne saboda mun ga kana shiga cikin wani yanayi haka na rayuwa, ka san abubuwa sai a hankali.
A hankali.
Shi ne muke so mu dan tallafa ma da jari, da dan jajari.
Da me?
Jajari.
Almajiran makarantar ta ko kuma?
A'a, kai dai muke so mu tallafa da jari. Za ka yi sana'a ne da su. Jajarin nan gaba za mu
Maganan ma in dafe, bari ma in fara wannan. Ai wannan sai
Ka yi sana'a, ka yi sana'a.
Sana'a za ka yi, idan ka yi sana'a, insha Allah za mu dawo mu ga yanayin
Ina godiya, ina godiya.
In kana da tattali za mu
Ina godiya. Kai, Allah muku albarka.
In dai kana da tattali za mu
Kan iyayenmu.
Mun gode, mun gode.
Saka da alheri.
A je a kula da iyali.
Saka da alheri.
Kula da iyali.
Allah, Allah, Allah ya ƙaro muku buɗe 'ya'yan nan. Allah ya ƙaro arziki mai amfani 'ya'yan nan. Abin da kuka fita nema samu, Allah ya ba ku ikon samo shi. Allah ya ji kan mahaifa. Na gode, Allah saka da alheri. Allah sarki. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ah, sannan ku. Kasuwanci alhamdulillah, alhamdulillah, kuɗi ai sun yi albarka. An samu riba da yawa.
An samu abin da
An samu abin da ake so. Ai kuɗi sun yi albarka. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai kuɗi sun samu. Ya kamata su samu auren da haka da Allah ya ba za mu samu.
Aure da suka baka da shi kai aure?
Me zan yi?
Na faɗa muku wallahi wallahi ya biya ku. Dalla gargashi ya biya ku.
Wayo Allah, za su kashe ni kai. Wayo Allah. Wayo. Ah ah.